Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rafa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, kamar yadda kuka sani, fashin baƙi akan abubuwan da ya faru na wani bidiyo da aka tura. Farko akan maganan haraji, na biyu akan bidiyon da yake ta yawo, sai na ce zan yi voice in Allah ya bani dama. To yau Allah ya bani dama. Wanda na ce zan yi voice ɗin mai taken lissafi. Kamar yadda kuka sani, a cikin jerin gidan voice ɗina na rikicin kuɗi, to Allah ka iya mana, Allah ka kare mu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, ana wata ga wata. Shi yasa na ce lissafi. An buga lissafi ake buga. Daga lokacin da na ji abubuwan da suke faruwa, na kalli wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani, na ce muku bidiyon nan ba baƙon bidiyo ba ne, ba jiya aka yi shi ko shekaran jiya ba. Ya kasance bidiyo ne wanda aka buga shi, kuma bidiyon ba na ɗaukan shi ya zama man legit. A'a, ni ban ɗauke shi ya zama legit bidiyo ba. Allah ya sani. Amma tambayoyi da ‘yan uwa suka yi ta yi a kai, sai muka buga lissafi, sai muka ga to ta ina zai fita. Saboda dole ne sai mun yi amfani da formular da za ta ba mu without a remainder. Amma duk formular da za ta dividing ɗin equations ɗin without a remainder, dole sai ka natsu ka nemo asalin formula. Amma lissafin cikin natsuwa shine zai fitar da kai. A daidai gabar da abubuwa suka faru guda biyar, waɗanda ya kasance ƙasa guda ɗaya tana cikin taraddadi. Ba ta da yanda za ta yi saboda zaluntansu da take na tsawon shekara 60. Ba su da tsuntsu, ba su ga tarko, ba wani abu da za su yi a ƙasarsu don su mu'amalanci jin daɗinsu. Ƙasar da take da ‘yanci aka ba ta ‘yanci ita ce ba za ta iya juya sikerin akalan kuɗi ba. Ƙasar da take da ‘yanci aka ba ta sikerin ‘yanci, ba a ba ta ‘yanci ba sai da ta sa hannu akan wata takarda. Takardan, a ƙarƙashin sa hannun takardan, sai kun yarda da abubuwan da za a gindaya muku kafin ku sami ‘yanci. To kun sami ‘yanci ne ko kuma ana gicciye ku? To mafi akasarin waɗannan ƙasashen da France ke rena gicciye su suka yi, kuma ba ‘yanci suka ba su ba. Ba ta inda mutum zai kasance ya riƙe maka akalan tattalin arzikin ƙasarka, yana zuwa lalitarsa ya yi tunanin ya baka ‘yanci, a'a, yana bautar da kai. Me zai faru? Sai ya kasance gabaki ɗaya waɗannan ƙasashen sun gaji da waɗannan mummunan kisan da ake musu na gwani. Sun gaji da waɗannan mummunan kisan da ake musu na mummuƙe. Sai suka tashi tsayin daka, suka yi juyin mulki, sojoji suka karɓa, suka nuna ba mu ba ku, kuma kazalika ku sa a ranku ba ku ba mu. Za mu yi ƙoƙari mu tafiyar da akalan tattalin arzikinmu ga kowane irin yanayi ko hali da za mu tsinci kai. Amma ku fita daga ƙasar babana, ƙasar mahaifina, ƙasar mamana. Wato ƙasashe guda huɗu ko biyar ne sai suka aiwatar da wannan abun kusan lokaci ɗaya. Sai suka yi gamayyar tunani mai zurfi. Akwai ƙasar Mali, akwai Burkina, akwai Niger. Already Chad daman ita soja ne, zaɓe kawai aka yi. Sannan akwai ƙasar Mali wanda su ba, sorry, akwai ƙasar Senegal wanda su ba juyin mulki suka yi ba, amma me ya faru? Sai suka tsaya tsayin daka, gwanda su mutu su ɗora wanda suke da buƙata. Inda ake yin siyasa babu corruption kenan. Senegal suka ɗauko yaro wanda aka fito da shi daga prison kuma ya zama. Shi yasa malam ka kiyaye Allah. Bar ganin wai an ɗaure ka ko kana cikin wani tarnaƙi da dabaibayi, in Allah ya tashi bayyana ka, wallahi kowa sai ya jingina da kai. Shi yasa nake ta kallon arewacin Najeriya kawai. Duk wannan yaƙushin da ake yi musu, ni na san lokaci ne. Allah ya aje mana matasa masu zuciya suna nan birjik. Allah ya aje mana mutane masu kishi, wasu ba sa magana kuma abin yana susansu a rai, dama kawai suke buƙata. Ya Allah ya alƙinta wannan daman a hannun mutanen da suke da kishin. Ya Allah ka ba su dama ta inda za su dawo su farfaɗo da wannan yanki namu. Muna yi ma Allah godiya da ni'imar da ya yi mana ta mutane waɗanda suke da kishi a kanmu. Allah ka ba su dama. Abu na biyu.
Waɗannan mutanen sai suka yakice kansu kuma suka nuna ba za su yi mu'amala da waɗancan fararen azzaluman baƙaƙen aladun Yahudawan ba. Me ya faru daga ƙarshe? Sai suka kore su, sai aka yi juyin mulki. Sai ya kasance a daidai wannan gaɓar da za a yi juyin mulki, ita gwamnatin da aka zaɓa a Najeriya ba a daɗe da yin siyasa ba. Shin ana so a alkinta ma sojoji su juyin mulki? To dole gabansu ya faɗi. Sai suka ce to su ne akwai chairman ɗin ECOWAS wanda zai yaƙi, zai inventing har in ya kasance ba su mai da mulkin ga farar hula ba. Abubuwa ya faru mabambanta. Muka ce to ba ko ina ake so a yaƙa ba. Yawan aka ce za a yi yaƙi da Nijar, Arewa za ta yi rugu-rugu. Duk abin da ya ci doma wallahi ba zai bar awai ba. Duk lokacin da ka gwari ya kashe kunne da gudu, to kar ma ka nemi ina kadara yake, kar ka nema. So me ya kamata ka yi? Ai ba dan suna so ba ne dole Katsinawa suka haƙura Banife ya zama sarki a kansu. Dolensu ne, saboda mene? Yin Allah. Yanzu duk mutumin da ya taso daga Kano sai ya tsaya a Madinan Kanawa, ita ce ƙasar Zaria. To sai aka ce za a wayi gari a tsinci yanayin mutane a wannan yankin. Za a zo a ce za a tashi a je a taɓa Nijar, waɗanda auratayya lardi ɗaya ne ma, munafunci ne da kisisina na yanka map shine yasa aka cire wannan lardin. Duk ƙasa ɗaya ce. Ya za ka yi da mutanen gidan Gobir ɗin da yake Sokoto? Ya za ka yi da gidan Gobir ɗin da yake Nijar? Ka je ka bi tarihi, ɗan uwa. Muka ce to zama bai gan ku ba ku waɗanda kuke wancan ƙasan, kazalika zama bai gan mu ba mu da muke gefen arewa. Me ya kamata a yi? Sai muka ce duk mu tashi mu gaya ma Allah. Allah ya amsa, Allah ya karɓa. To har yanzu fa ba su dandara ba. Za su ci gaba da bi ta inda za su iya samo bakin zaren, kuma ba za su samu ba da ƙarfin Allah. Duk yanda za a bi a ce za a zo a taɓa mu ba tare da hakkinmu ba, ya Allah ka tarwatsa su, ba mu da buƙatar su, ba ma san su. Sai ake so yanzu a zo a rakito su da bala'i. Sai suka zuba lissafi. To dole ne mu yi amfani da lissafi, saboda za a ɗaure mu da ilimi, mu yi amfani da ilimi mu warware ilimin. In ba haka ba za a sake ma igiyar ruwa, kuma za a shimfiɗa maka tabarman kaba ta karauni, amma tsakiyar tabarman wallahi ƙayar ɗunɗu ce. Duk lokacin da kake tafiya ko baka waiga ba, ka ɗan yi jim kaɗan, saboda ta ka san me yasa aka ce ka yi jim? Za a ji ƙaran tafiya. To ba a ɓoye malaɓaɓɓe, ba a ɓoye malaɓaɓɓe. Matasan arewa, sai kun tashi kun yi kishin kanku. In yau da mu ba mu ba ne gobe. In an kasance akwai waɗanda za su faɗa muku yau, gobe wa zai faɗa muku? Ku koyi yadda za ku faɗa ma kanku. Wannan shine ƙa'idar tafiyan. Lissafi za ku fitar. Ku daina yadda ana kanku na murfi. No, don't ever allow yourself to be in a dark position. No, brother. Kar ka yadda. Kar ka bari kanka yi murfi. A ina fito sarari, ɗan uwa. Ba wani abin da yake da farin ciki da jin daɗi. Duk lokacin da ka ga abin da ka daɗe baka samu ba na so, kuma sai ka gan shi a lokacin a inda baka yi tsammanin za ka tadda shi ba. Yana ɗaya daga cikin abin da Bazazzagi ya ga fate a Saudiyya ya ce ashe rai kan ga rai. To da Basakkwace ya ga huce a America, shi kuma me ya ce? To wallahi dole ne sai mun yi yunƙuri, mun haƙura da jin daɗi. Abin da muke da buƙata zai zo gare mu a inda ba mu taɓa tsammani zai ƙaraso ba. Ba abin da yake barin rabonka ya ƙi zuwa ko yake hana rabonka ya ƙi zuwa gurinka. In muka sa kishin yankinmu a kanmu, in muka yi ƙoƙari za mu zo mu tashi mu gina kanmu, to za mu fitar da abin da ba ma wai Najeriya ba, wasu ƙasashen ma za su jingina da mu. To amma ta ina zai fara? Ta yaya za a yi? Sai na haƙura, sai ka haƙura, sai wancan ya haƙura. Kun san menene? Shugabanci. Ku yarda cewa za ku yi shugaba wanda kun yi amanna. Amma ya za a yi wane ya shugabance ni? To ba za mu gyara ba. Ya za a yi wane ya jago? Ba za a gyara. Ai wane ba aƙidan mu ɗaya ba, ba gyara muka zo yi ba kenan. To lissafi za mu yi amfani da shi. Let's forget the difference. Let's forget about it. Yanzu an zo an tashi dukka sun kore su, ba su da buƙatar su. Ku fita ku bar mana ƙasar mu, ku fita ku bar mana yankin mu, muna so mu gina kawunan mu da kanmu. Sai aka yi signing agreement na wani part. Part ɗin da aka yi signing agreement in the sense that zai kasance za mu ba ku ‘yancin kai, amma sai kun yarda kun sa hannu. In kun yarda kun sa hannu, sannan ga dokokinmu.
Dokan da suka fara kafa musu, sai suka gindaya musu abubuwan da za ka tabbatar da cewa Bayahude shege. Da ya tashi sai ya ce, to duk kuɗin da kuka tattara a wannan ƙasar zai kasance za mu je mu jibga shi a bankin da yake ƙasar mu, mu dinga kula da yanayin tafiyar ƙasa, don mun ba ku ba za ku iya riƙewa ba. Sai ya kasance duk girman ƙasashen nan da ake magana ba su da central bank. Duk kuɗin da za su tara sai dai su tura shi Central Bank na France. Sannan ministan kuɗin France shine ministan kuɗin ƙasashen da suke Afirka na inda France suka rena. So duk wanda ya riƙe maka hanyar tattalin arziki, wallahi ba kashe ka yi niyyar yi ba, sai ya fara haukatar da kai sannan ya danƙara maka wuta. So suwa suka riƙe gefen tattalin arzikin da yake yankin nan? Sai kun faɗa mu. Su waye? Ka san su, na san su. Ka san su, na san su. Mu an ba mu ‘yancin kan ma, an ba mu mu initiating currency ma, duka an ba mu. But amma where is the value of that money? Ina value na wannan kuɗin? Babu. To yanzu menene janyo su cewa za su zo yankin? Ga abin da Senator Ningi ke magana. Gashi initially ko a wancan voice ɗin ma, ni ban san yayi wannan voice ɗin ba, same thing abin da na faɗa ke. Initially ga abin da aka yi presenting. Me aka yi presenting? Sai aka yi presenting ɗin abubuwan da dalilin da ya sa shi ya tafi France. Yana zuwa suka ba shi Maradona namba 10. Sai ya tashi sai ya tafi da wasu shugabanni. A cikin shugabannin da ya tafi da su akwai shugabannin banki. A cikin shugabannin bankin da ya tafi da su akwai manya-manyan 'yan kasuwa. Kamar na so in ga hoton Aliko Dangote da shi da Abdulsamad BUA da shugaban UBA da shugaban Zenith Bank. Me yasa za a je a ba su ofis a can France? Saboda su initiating banki. Ta yaya? Ta yadda za su iya yin aiki a ƙasar France ba tare da samun tsaiko ba na shigan me kuɗi daga ina ga mutanen da ya kasance in Najeriya ne wanda za su je France. Lissafi ne, lissafi ne. To sai aka ce dukkan abin da yake wakana zai kasance an ba su dama su investing ɗin bankuna guda biyun nan, Zenith Bank da UBA, a France. Amma menene dalilin haka? Saboda Najeriya da France za su ƙulla wata alaƙa ta investment. Amma fa kada ku manta, Total ɗin da yake Najeriya, France sun siyar da shi, sai suka kwashe kayansu, ba su da buƙata. Yanzu kuma Total ɗin da suka gudu a Najeriya suka siyar da kayansu da worth over 800 billion. Same waɗannan Total ɗin kuma they are coming back again. To where? To Nigeria. Ƙasar da suka ce sun fita kuma yanzu za su dawo. Me za su zo ɗauka? Abin da suka manta? Saboda za a ba su dama. Daman me za a ba su? Za a ba su dama ya kasance sun zo sun yi ƙoƙarin tallafa ma Najeriya wajen harkan tafiyar gefen lafiyanta. Za a ba su dama saboda su zo sun taimaka ma Najeriya wajen cimma buƙatunsu na harkan ma'adanan da yake ƙasan. Za a ba masu dama saboda su zo su kalli yanayin situation ɗin securities ɗin da yake Najeriya, su ga ta inda za su iya ba ta dama. Za a ba su dama ta inda za su investing a Najeriya. A ina ne za a ba su dama don su zo su ga sun taimaka ma Najeriya ta tafi akan inganta tafiyar ma'adananta? A ina ne ake da ma'adanan? A ina ne akwai ma'adanan? To duka ƙasashen duniya yanzu ba abin da suke tarawa yake kasancewa reserve ɗin da zai taimaka ma ƙarfin tattalin arzikin ƙasansu irin gold na Najeriya. Kawai wasu butun butumi ne suka zagaye gurin suke ɗiba suke narka ma kansu arzikin. Kuma duka wannan abin yana ina? A statistic ɗin da aka yi kawai, iya gold ɗin da yake Zamfara zai iya riƙe Najeriya na shekara 33 zuwa shekara 32. Banda wanda yake Kaduna, banda wanda yake Sokoto, banda wani shashi ɗin shi da yake Nasarawa, banda mineral resources ɗin da suke gurare mabambanta na ƙarƙashin ƙasa. Ba ma yi maganan Plateau ba. Wallahi wallahi yankin Arewa suna da abin da za su iya taimaka ma kansu. Amma makantar zuci da ta ido ita take damun shugabannin da suke wannan yankin. To ya Allah ka dawo da hankalinsu, su yi sauri su waigo, su kalli albarkan da Allah ya musu, ba don komai ba saboda su gina gefen ahalin mutanen da suke yankin, don fitar da adalci shine yake tafiyar da gwamnati gaba, kuma kowace iri ce. Fitar da adalci.
To amma da aka zo sai aka buga maka lissafi. In ya kasance an tura kuɗin zai tafi UBA, suna da branch a ina? A France. Rikicin kuɗi lissafi ne. Waɗannan manya-manyan bankunan da suke Najeriya gabaki ɗaya, ina headquarters su take? A Abuja yake? Saboda ba ku kuke riƙe da kambun juya akalan kuɗi ba, Yahudawan ne. So a ina aka ɗauki bankunan? Sai ya kasance yana gefen can. Duk lokacin da aka samu dama, waɗanda suka zo investors akan harkan mai suka sauka a Lagos, suka hau jirgi suka tafi Calabar, sai a nunar musu ai tafiyan na musu yawa wahala. Yanzu investors ɗin da za su zo, ya za a yi su je Calabar? Akwai wahala. Me yasa ba za ku ɗauko headquarter ku ya dawo Lagos ba? Sai suka ɗauka taimakon su aka yi musu. Mafi yawancin kamfanonin da suke da headquarters a Calabar, Port Harcourt, Warri, kaza, sai aka yi manipulating ɗin ƙwaƙwalansu, wai da zuwan zillumin cewa taimakon su aka yi. Yanzu sun kwaso kamfanonin gabaki ɗaya, headquarters sai suka bai da, saboda investors ya sauka a Lagos already zai kwana a hotel, sai a ɗauke shi a mota kawai a kai shi headquarters da yake kamfanin da yake Calabar. Amma an yi manipulating ɗinsu kuma sun dawo da headquarters ɗinsu ina? Lagos. Ka ji wannan? Gefen da ake investing ko waɗanda suke zuwa neman wasu duwatsu ko wasu abubuwa, in aka tashi sai a zo sai a ce to, abin da yake faruwa, eh, arewa ne gaskiya suke da irin northern part of Nigeria, su suke da irin waɗannan abin da kuke nema, amma kun san suna da matsala na insecurity. Me zai sa ba za ku zauna a Lagos ba? Mu bari mu je tunda mu baƙaƙe ne. Lissafi. Sai su karɓo deal ɗin, sai su ba ma ɗan arewa deal ɗin, su cire riban maƙudai yawan, ya zo kuma a matsayin agent. Shi yake da deal ɗin kuma ya tashi a matsayin agent, sannan ɗan abin da aka ba su na dillanci kuma a raba da shi bayan riban can da ya samu. In ya karɓo a miliyan 3, sai ya kawo musu a miliyan 1, kuma a miliyan 1n ya sa ido a ₦100,000, sannan a raba 25,000 biyar da shi. Lissafi ba mu da shi. Mun ƙi yadda mu daure mu koyi abin ko mu shiga abin, tunda a yankinmu abubuwan suke. Sai muka bari. Za ka je ka ga wanda za ka sha mamakin wanda za ka ga suna harka. Kuma licenses gwamnati take bada from the federal government on minerals, zo su je su haƙa, a ba su, a yanka musu, a initiating musu gurin su ci gaba da nema. License gwamnati take. Me yasa ba za ku tashi ku nema ba, gwamnonin jihar? Me yasa ba za ku ba mu mutanen ku su nema ba ko ku musu follow up? To lissafi ne, kuma ka je ka duba lissafin daidai. Bari ka ji wani lissafi da yake ƙara tafiya. Lokacin da mutumin nan yake gwamna a Lagos, ya kasance mutane guda biyu su ne suke riƙe akalar tafiyar garin, da wanda ya kasance yana riƙe mai harkar tattalin arziki na jihar, Commissioner of Finance, da wanda ya kasance Attorney General ne, Chief Judge ne na jihar. To yanzu Chief Judge na federal, shi shugaban kuɗin jihar a wancan ƙarnin shine shugaban kuɗin yanzu na yanzu a federal. Judge, Chief of Judge ɗin da yake jihar shine Attorney General na mene? Na Najeriya ne. Da aka tashi me ake so a yi? Aka yi maganan haraji. To an san tun yaushe aka tsara wannan abin. Sannan akwai abin da ake da buƙata ita jihar ta samu, shine special status. Special status ta ya daɗe, kai googling ka je ka duba za ka gani. Special status akan wane tafiya? Akan abin da ake so a gudanar da ita jihar kanta kawai. Wace jiha ce? Jihar Lagos. Wacce ake so ta zama super extraordinary jihar da babu irinta a Najeriya yanzu akwai? Da a ce ana ba ma jihohi dama su creating currency su, ba wata jiha da za ta iya kama ƙarfin kuɗin na Lagos, babu. Saboda sun yi making mene komai. Duk wani headquarters da ka sani yake tafiya can. Kai, Allah ya saka ma Maradona da alkhairi. Na ɗauko ya tabbatar da Abuja a tsakiyar Najeriya. Amma ita kanta yanzu Abujan kawai abin da take tunƙaho da shi shugaban ƙasa sai majalisa. Shugaban ƙasa kawai sai ɗan majalisa sai sanata, shi kaɗai take tunƙaho da shi. Amma maganan yadda ake raising huge amount of VAT or revenue yana ina? Yana can, yana can. Kamar yadda aka kulle bodojinku na ƙasa, kana tunanin wani ne zai zo ya buɗe maka? A'a, sai dai ka biyo ta ruwa. Lissafi.
Status ɗin da ake so a bata ita ce za ta zama jihar da ma nan gaba har in aka yi approving buƙatar ta yi haƙanta ya cimma ruwa, dukkanin wani revenue da ta riƙe nata ne za ta kashe, ba za ta ba gwamnatin Najeriya ko sisi ba. Sannan za ta iya samun dama ta buɗe state police nata ne na jiharta. Sannan an ba ta wasu privilege mai ƙarfin da za ta iya kafa abubuwa da kanta. Lissafi. Yanzu akan harajin nan sai aka ce to an tafi a je a haka an sa za a raba akan yawa, sannan za a ƙara rabawa akan me ka kawo kai kuma nawa ka tara. Hannunka mai sanda. Lissafi. Lissafi. To yanzu me ya kamata a yi? Duk waɗannan abubuwan da ake fa is initiate yana suna ƙasa ne ake so a tarbiyyantar da su. Lokacin da ɗan arewa zai zo sai aka ce he is ready to Islamize me the country. Yanzu kuma in ka zo me za ka ce? A'a, mu so muke yi a yarda kawai a tsaya da Bayarabe da Banufe da kaza da Inyamur da a zo a tsaya a yi making a pillar to be a Nigerian. This is what we are looking for. But for how many times it's not going to be done like that mana. Kana maganganun da ake gaya mana sai ka ce ba 'yan Najeriyan ba a Twitter, ce mana almajirai, a ce mana malam, ba za ku ji irin waɗannan kishin ba. Me suke yi wanda we cannot afford to do? Me suke da kishin kawai abin da suka ɗauka kishin yankinsu suka sa. To mu ma mu sa mana. Matasan mu ku sa wannan kishin. Ku sa aƙidan. Ɗaya daga cikin lissafin abin da zai baka mamaki, Kano State is one of the best state a northern Nigerian a kusa daga gefen African countries ana zuwa Kano siyayya na kaya. Daga African countries ana zuwa Kano siyayya na kaya. Kaji. Amma da aka buga formula na wani lissafi na rikicin kuɗi, sai aka juya akalan tattalin arzikin, sai aka yi formulating abubuwansu suka shimfiɗa. Yanzu wai ɗan kasuwan Kano ne zai tafi Lagos ko Aba ya saro kaya, kuma yana expecting a zo a sara daga wani Afirka. So kayan ya zai yi mai shi mene zai tsada saboda bai ɗauko shi ma daga tushen maganin ba. An me an dakushe kun yi me kun rena. Kun rena can. Akan harkan e-commerce a Kano, haba don girman Allah. Mutumin da yake Kaduna Kano yake zuwa, wanda yake Minna Kano yake zuwa, wanda yake Gombe Kano yake zuwa, wanda yake Jigawa Kano yake zuwa, wanda yake kaza, kai waɗanda suke Niger, Central Africa duka Kano suke zuwa. Saran mene? Kaya. Motoci nawa ka sani suna tashi a rana a kasuwar Kano? Nawa suke generating a da? Yanzu sai ka je ka buga lissafi. Nawa kuma yanzu suka koma ji saboda mafi yawancin waɗanda suke zuwa Kano saro kayan su ma sun gane ina za a je a saro kayan, tunda ba su da kuɗin da za su tafi ƙasan Turai, ba su dinga zuwa Aba ko mene ko Lagos. Ɗan Kaduna ya koma Lagos, ɗan Maiduguri ya koma Lagos, ɗan me kuma ɗan Jigawa shi ma Lagos ɗin yake zuwa, ɗan Minna ya koma Lagos. Ba dole ƙarfin tattalin arzikin kasuwancin ma ya karye ba. Su kansu 'yan kasuwan namu sun kasa gane lissafi aka yi musu, kuma sai suka kasa gyarawa. In ka duba kuɗin motan da zaka je Lagos, in ka zo Kano zaka samu sauƙi, me zai kai ka Lagos? To duk da kuɗin motan da kake kashewa sai suka karya na sai suka yi strategizing market strategies ɗinsu. Ko ka kashe kuɗin mota in ka je Lagos ko ka je Aba ka dawo sai ka ci riba ko Onitsha. Amma yanzu duk girman arewa Kano kawai za ka nuna. To an gudu daga Kanon an koma can, an koma can. Yanzu babban abin da yake regulating kawai za ka duba ka ga cewa eh, harkan provision. So harkan provision ɗin da ake bugowa, in ka je ka buga lissafi akan VAT ɗin da ake so a yi generating, saboda mafi yawan kamfanonin suna can gefen ne. So in ka buga lissafi akan abin da za su dinga samu, duk abin ₦10, duk abin ₦10 da zai shigo arewa wanda wancan kamfanin wancan yankin suka buga, jihar tana da naira sile 5 a VAT ɗin da ta cire a kamfanin. To sile biyar biyar so adadin abubuwan da ake yi a can. Mu ɗauki abin ₦10 misali, kaga babu, so mu ɗauki abin ₦50 za a samu, to za ka ga maybe tana da ₦1 ko ₦1 da sile 5. To abubuwan da ake yi na ₦50 wanne ne ake yi a arewa?
Inda ya kasance akwai kamfanonin a gefen arewacin Najeriya da za mu tafi da su, inda ya kasance akwai guraren da za su bunƙasa gefen tattalin arzikinmu. Na farko, za mu samu kayan da tsada, da sauƙi, sorry, za mu samu kayan da sauƙi, sannan matasanmu za su samu aikin yi, za mu rage 'yan sara suka, 'yan ƙwacen waya, za mu rage waɗanda ba sa son su je makaranta, za mu rage 'yan zaune gari banza, za mu ga muna cikin annashuwa da jin daɗi, za mu rage matan da suke zaune a gida ba mazajen aure saboda ƙarfin talauci, duka za mu rage. To babu waɗannan kamfanonin, kuma mu yi tunanin waɗannan siffofi na masifun da suke damun mu za su bar mu? A wallahi ba za su bar mu ba. To sai mun sa kishi, lissafi, lissafi ne. To yanzu a gari ya waya mu ɗin, ka gane fa abin da nake gaya ma. Iya mutumin da yake lodin kifi a Baga busasshe, in ya gaya maka adadin mutanen da suke aiki a ƙarƙashin shi, za ka riƙe baki. Wanda yake aiki a ƙarƙashin shi, in ya gaya maka mutane nawa ke ciyarwa, za su riƙe baki. Wanda yake ciyarwa, in ya gaya maka shi ma mutane nawa suke yaƙusan abin da yake samowa daga ɗaure damin kifi busasshe. Wanda yake jera kifi a cikin kwali, in ya gaya maka adadin mutanen da suke jingina a shi ne ai bayani. To amma yanzu ina Bagan, ina tattalin arzikin da yake gefen ne? Yanzu ina kasuwan Gaidam wanda za ka shiga ka ga sa iya sa ƙwarya ma ake yi kamar yadda ake ƙwaryan doya, wallahi haka ake koro shanu, ka ga an yi ƙwarya ƙwarya, ka ga an ware sa kamar guda 10 a ce nawa shanu, masu sunan shanu, a faɗa musu kuɗin, a cire a biya. A kai za ka koma kana wari, wannan za ta yi kaza, wannan za ta yi kaza, ƙwarya ƙwarya. Yau ina wannan kasuwa? Suna ina? Ya take ci? Lissafi. Har yanzu mun kasa hankalta ko? Har yanzu mun kasa hankalta. Kamar abin da wani Bakano ya ma wani gwari ne, ya je saran doya. Na je wata kasuwa ana ce mata Ishau, na yi dariya. Da bakanon nan ya je saran doya, sai ya ga gwari ya yo doyar shi da kyau. An yi ma wannan doyan tayi tun a bakin kasuwa. Gwarin nan ya ƙi siyar da doyan nan, gashi ya shanyo rana. Kanawa mutanen da ya kalli gwarin nan ya jingina kawai, sai ya je ya siyo mishi irin Fanta mai mugun sanyi da biredi kawai zai ba gwarin. Ya ce a na siyo ni ma na ɗan sha ne, sai na ga kai, na ga a kai ba kaman kana buƙata. Sai yana sha suna fira, yana sha suna fira, sai yake ce, to kai ma kasuwa ka zo kasuwa ɗin nan ne ko? Sai ya ce na hannu fa, hannu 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 ina gefe. Ya ce, to kai kuma menene ya kawo ka? Eh, sana'a nake yi mana, ma rana ne ya ɗan korar da ni. Ya ce bai gaya mai ba, sai ya tashi tafiya, sai yake ce mai, dala ina ne kake tunani zan samu doya da aka ina sana'a? Sai ya ce, a sana'a wannan doya din da ka gani a gaba nawa ne, wancan na kan gefe din nawa ne, nawa ka siya duka? Sai ma kai yaro kirki, kai mutum kirki ne. Sai ce, a nawa dai? Sai ke ce, nawa ka siya? Sai ce ka faɗa min. Sai ya faɗa mishi. Ya ce an taya shi a bakin kasuwa kaza, ban siyar ba, amma kai ka siya zan siyan ma. Sai ya ƙara rage kuɗin da aka taya, ce ka kawo kuɗin ɗin kawai. Allah ya tashi aka ƙirga mai kuɗin shi tiryan tiryan aka ba shi. So mutumin da yake da fikira na irin wannan sana'a yau shine ya wayi gari aka buga mishi lissafi da ya juyar da shi. Kai, gaskiya sai dai haƙuri kawai. Abubuwan da suke wakana ka bi su daki daki, ka kalle su kawai. Me mafitar mutum? Me ya kamata mu yi? Me ya kamata mu yi? So akan tafiyan irin waɗannan abubuwa, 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 ya kamata mu gina kanmu dan Allah, mu weaving awareness, mu tsaya mu making ɗin shi intact in other people to understand what is coming, what is coming. So we have long way to go. Saboda an zuba mana madarar lissafi, kuma ka je ka duba ka gani, lissafi kenan. Bayan ka kalla yadda aka buga ma lissafi, sai ka yi ma kanka hisabi a matsayinka na mutum, sai ka yi ma kanka hisabi. Wanda ake zuwa ƙasashe da jihohi suke shiga fita shiga fice shiga, yau shine yake fita yake zuwa saro kaya, saboda an buga lissafi kuma ta buga daidai, ta buga daidai.
So ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.